أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi. Allah ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Mustafa.
To akramakallah, muna dai cikin maudu'in mu na hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuna mana bahasi satin da ya gabata, lokaci ya yi halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, mun fara maganar cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar gida bayan an kewaye shi da kuma suna jiran lokacin da suka tsara suka zartar, kamar yadda wasu malamai suka faɗa da shawarar Abu Jahal, hadda ba iyaya za a yi aikin ba, hadda lokacin da za a yi aiki din. Abu Jahal ya ba da shawara, saboda haka suna jira daidai wannan lokacin ya yi ya zama cewa mummunan nufinsu sun zartar da shi. Ashe ba su da labari cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita. Saboda haka wanda suke dako suke jira lokaci ya yi su farma, ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, Imam Ali alaihi salam ne. Wanda mun yi ishara da nuni da a ƙarshe, bayan sun gama jifar shi suka ga bari su ƙara kusanta zuwa gare shi, suna zuwa sai ya zama cewa ta ya bayyana cewa Imam Ali alaihi salam ne. Wannan ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama ya kama hanya zuwa kogon Hira. Illa daidai wannan gurin mun faɗa akwai ruwayar da tana da alaƙa da gurin, kuma akwai bahasi da malamai suka kawo. A wata riwayar da mun fara karantawa a zaman da ya gabata tana nuna Imam Ali alaihi salam yana cikin wannan halin, Khalifa Abubakar ya zo ya tuntuɓe shi ina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, ya gaya mai ya kama hanya zuwa kogon Hira, ya kama zuwa a gari Thawr. So saboda haka sai ya zama cewa daga nan shi ma ya kama hanya zuwa gari Thawr ɗin. Wanda mun yi ishara da nuni da a nan daidai gurin ban so in yi bahasi akan cewa wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tafiyar da shi zuwa Madina ba, da kuma wane dalili. Illa kawai madamar za mu shiga bahasin wannan ruwaya din, so ya kamata bahasin ka cokar mu yi shi a nan gurin, kuma wala Allah zai fi kyautuwa da dacewa. Tunda zai zama cewa daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama hanya zuwa Madina din. So sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tafiya da shi wani abu ne mai mahimmanci.
Sosan gaske.
Wani abu na farko. Abu na biyu, a bisa ɗabi'a da al'ada nakan yi ƙoƙari daidai gwargwado ya zama cewa ban tsawaita ba. Ya zama abubuwan da suke muhimmai a mas'ala ɗin ya zama cewa a kowace mas'ala da muka tattauna ya zama cewa na bijiro da su. Mas'alar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira tare da Khalifa Abubakar wata mas'ala ce da za ka iya cewa shine shahararre ba iya kawai a duniyar sunna ba, za ka iya cewa a cikin al'ummar musulmi gabaki ɗaya.
Sosai.
Wannan ba bambanci tsakanin Shi'a da Sunna, illa bambancin ina yake bahasi na farko ya aka yi tafiya ɗin, kuma meye dalilin tafiya ɗin. Amma in ka kalli matsala ɗin a tashin farko za ka iya cewa mashahuri shine wannan.
Na'am.
Amma kuma zaman shi mashahuri ba da wannan surar da duk lokacin da aka yi magana ba za ka ji malamai suna faɗar shi ta yadda za ka ɗauka wani abu ne sallamamme da babu buƙatar warware matsaloli a cikin shi.
Ba wani cece ku ce a kai.
Ba wani cece kuce.
Sosai.
La matsala ce da insafi don mutumin da ya bibiyi ruwayoyi ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki, to ya san cewa wata matsala ce da tana da buƙatar bahasi da bincike.
Na'am.
Shi asasin bahasin da wasu malamai suka bi ba wai shine da Khalifa Abubakar aka yi tafiyar ba, la ya tafiyar ta kasance.
Sosai.
Wannan asasin tashin farko bahasin da yake zuwa shine wannan.
Na'am.
Illa kawai wasu malamai suka zo suka ce gaki ɗaya karatun nan ba kuna da buƙatar ku sake shi fa.
Na'am.
Ba iya nan ya kamata ku fara bahasi ba fa, ku koma tun farko ku fara binciken ku.
Na'am.
Wanda kuma waɗannan malaman insafi ba su da yawa. Amma kuma sun yi ƙoƙari da abin da suka mallaka na su kawo dalilansu na cewa akwai buƙatar a sake karatun nan gabaki ɗaya. So zan fara da ra'ayin da yake mashahuri sananne a tsakanin malamai gabaki ɗayansu, malaman musulunci.
Na'am.
Sannan mu zo mu kawo abin da wannan ra'ayin na biyu mai cewa karatun nan gabaki ɗaya akwai lauje a cikin naɗi, akwai buƙatar a sake shi. Wannan yasa Ayatollah Subhani da ya zo wannan bahasi ɗin yana da wata kalmomi da ya amfani da su wanda ya yi ƙoƙari ne a cikin layi shidda ya yi ma mai karatun littafin shi hulasar mas'alar ina ta dosa.
Na'am.
Wanda kuma bigaddin nazar akan cewa Ayatollah Subhani mai mahangar shi, la mutum ya tsaya ya kalli zancen shi kuma ya san menene malaman nan suka ruwaita suka rubuta a hadisi, zai ce lalle ya suranta mas'ala ɗin sura wadda da gaske abin da ya faɗa fa abin dubawa ne.
Sosai.
Ba matsala, za a iya haska mana ibarar shi. Ya ce wa bin nisbati ila musahibata Abi Bakr lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam فهي مسألة تاريخية غامضة.
نعم.
فيعتقد البعض أنها كانت بالصدفة.
نعم.
أي أنه تقابل معه في الطريق.
نعم.
فاستصحبه معه إلى غار ثور.
نعم.
بينما يرى آخرون أن النبي صلى الله عليه وسلم ذهب في نفس الليلة إلى منزل أبي بكر فخرج في منتصف الليل إلى الغار.
نعم.
في حين أن فريقا ثالثا يذهب إلى أن أبا بكر جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأرشده الإمام علي عليه السلام إلى مخبأ النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
نعم.
Bayan a farko ya riga ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira tare da Khalifa Abubakar.
Na'am.
Kuma Qurayshawa suka bi su har zuwa wannan kogo ɗin. Ya ce amma wannan abin da na faɗa na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tare da Khalifa Abubakar ya tafi, wani abu ne da zaka ce a tsakanin malamai shine mashuhuri, amma da wace irin shuhura?
Sallallahu alaihi Na'am.
Ya ce abin da yake da alaƙa da cewa tare da Khalifa Abubakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira, ya ce fahiya mas'alatun tarihiyya, mas'ala ce ta tarihi kuma gamida.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Ba wani abu ba ne da za ka iya cewa mas'ala ce fes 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 a fili ta yadda duk mutumin da yake da alamar tambaya ko yake neman ƙarin bayani To za ka iya ce mai kawai san rai ne, mukabara yake. Ya ce kalla, wallahi al'amarin ba haka yake ba.
Ya wuce haka nan.
Matsala ce ta tarihi da kuma a cunkushe take.
Na'am.
Ya ce wannan ya sa malaman nan suka yi saɓani. Ya ce wannan ya janyo wani ba'ali ya tafi da cewa ya tafi tare da Khalifa Abubakar ɗin nan, amma fa ba tsarawa aka yi ba fa.
Na'am.
Bisa ƙaddara suka haɗu. Ba wani abu ba ne da sun an tsara dama su tafi tare ba. Ya ce da wace ma'ana? Da ma'anar ya haɗu da shi akan hanya, tunda yana lokaci ne da mutane suna tafiya zuwa hijira.
Na'am.
So lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito, sai ya zama cewa ya haɗu da Khalifa Abubakar. Illa a nan bai bayyana to me ya janyo cewa shin Khalifa Abubakar ya fito ne shi ma zai tafi hijira ne, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi wani aiki, ya zo ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jawabin aikin da ya bashi sai suka haɗu, ko kuma wani muhimmin al'amari ne ya samu wanda yake ganin ya kamata ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk bai faɗa ba.
Sallallahu alaihi alaihi.
Wannan kuma za mu ce zantuka iya yanzu nan guda uku.
Sosai.
Wannan abubuwan da na faɗa da akwai masu faɗa su.
Sosai.
Ya ce wasu suna cewa la, ba tsarawa aka yi ba, wani abu ne da ya auku. Ya ce saɓanin wasu su kuma suna ganin la, ba fa a hanya suka haɗu ba fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi ya tafi har zuwa gidan Khalifa Abubakar.
Na'am.
Balma da ta'abirin su wani abu ne tsararre da Khalifa Abubakar ya yi mishi shiri, kuma yana jiran wannan ranar ta auku.
Na'am.
Ya ce su suka fita. Illa yake cewa a wannan dare ɗin, kaga tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dare ya fita.
Sallallahu alaihi wa Sosai.
Illa wani ba'alin ruwayoyi masu tabbatar da wannan su kuma ba sa nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dare ya je gidan Khalifa Abubakar.
Sallallahu alaihi wa
Wannan bahasin shi maslaha ta hukunta zan yi ishara. Ya ce fi hina anna fariqan thalisan, ra'ayi na uku yana ganin la, ba fa hanya ya haɗu da shi ba, ba kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi gidan shi ba, la, ya je neman manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Imam Ali yake bashi labarin manzon Allah fa yayi hijira.
Na'am.
Daga nan sai ya kama hanya ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Ko kuma Imam Ali yake ce mai manzon Allah yana guri kaza, zaka iya zuwa ka same shi. So wannan a dunkule khulasa din zantukan da yayi, wanda kuma insafi maganar shi ga duk mutumin da ya bibiyi zantuka din ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki, zai ga cewa da gaske haka ne. Ba ina cewa wai ba za a iya kaiwa ga natija ba, la, za a iya kaiwa, amma duk natijar da malami ya kai ya zuwa gare ta ijtihadin shi ne, fahimtar shi ce.
Na'am. Sosai.
Wani yana nuna wani zai iya kaiwa ga wata natija da ba wannan ba.
Wadda ba ita ba sosai ba sosai.
Wato me nake so in faɗa a muƙaddima ta, ba wata matsala ba ce da wai malaman nan ba su kai ruwa rana a kanta ba, kalla, matsala ce da sun kai ruwa rana, kuma wasu matsalolin da tambayoyin insafi ba a iya warware su ba.
Na'am.
Wannan a ina ishara da nuni a haska mana asira al-muhammadiyya, dirasa ce ta haliliya lisira muhammadiyya ala daw'il kitabi wa sunna wa tarikh sahih, Sheikh Ja'far Subhani, i'dad ne da iktibas din Dr. Yusuf Ja'far Sa'ada, ta'rib din Sheikh Ja'far Al-Hadi ne, a bugu na 9 shekara ta 1438.
Na'am. Na'am.
Bugun mu'assasa din Imam Sadiq alaihi salam ne, shafi na 101.
Na'am.
Saboda haka muna so mu yi bahasin nan da zai shamile zantuka ɗin nan. Tashin farko tambaya ta asasi,
Na'am.
shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya hijira da wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira?
Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi.
Tunda in muka kalli ra'ayin mashuhuri ɗin nan, shi'arsu da sunnarsu, za ka ga la bahasi ba a tare da wa aka yi ba ne fa.
Na'am.
Za ka iya cewa an tafi akan cewa tare da Khalifa Abubakar ne, illa ya aka yi suka tafi ne da kuma me yasa aka yi tafiya ɗin.
Kaifiyan ne na'am. Sosan gaske.
To amma sakamakon wani ba'alan malamai Da suka zo suka sake binciken nan, wannan yasa inda mutum yana so, ba wai yana ce ba dole ba ne abin da suka faɗa malaman ya zama daidai ba, amma tashin farko tambayar ya kamata a sake ta cewa da wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijira.
Na'am. Na'am. Sosai. Sallallahu alaihi. Na'am.
Ra'ayin da yake mashuhuri tsakanin malaman musulunci shi'ar su da sunnan su shine da Khalifa Abubakar.
Na'am.
Ra'ayi na biyu da shi ya tada bahasin yake cewa la, ba fa da Khalifa Abubakar ba ne fa.
Na'am.
Ya ce akwai Abdullah ibn Bakarin, tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijiran nan.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Ya ce da gaske masu cewa tare da Khalifa Abubakar aka hijira sun sawwara mana cewa wannan Abdullahi ɗin fa mushriki ne. Ya ce la, ba haka ba ne, mumini ne, siyasa ce ta hukunta su mai da shi mushriki.
Sosan gaske.
Ya ce sannan ɗaya daga cikin dalilanmu, ina nakalto abin da ya faɗa, me yasa muke cewa a sake karatun nan, wasu ruwayoyi suna nuna Khalifa Abubakar fa ya yi hijira tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hijira.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa daga cikin masu tarbar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Quba akwai Khalifa Abubakar.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Ya akai wanda ya tarbe shi a Quba din kuma za ku zo ku ce mana tare da shi ya hijira?
Kuma a ce tare da shi sosan gaske.
Saboda haka wannan dai da kuke cewa wannan mashirikin ya ɗauke shi a matsayin ɗan jinga ya yi tafiya da shi, yake suke cewa a hakikanin gaskiya da fashi ya yi hijiran nan fa, kuma ba mushriki ba ne, mumini ne, siyasa ce kawai ta mai da shi mushriki. Wannan yana faɗar da'awa ne, illa ina suka samu dalilansu wannan a hankali zan bijiro da su.
Na'am. Sosai.
So saboda haka mashahuri wannan ba bahasi ba ne na kila 'yan shi'a suna so su tada zaune tsaye. La kalla, har a duniyar shi'anci za ka ga abin da tashin farko yake zuwa a wannan bahasin shine wannan.
Na'am.
Illa kawai shi wani lokaci mutum yakan kalli mas'ala ne ta wata zawiya.
Sosai.
In ya kalle ta ta wannan zawiya ɗin sai ya ɗauki natija. Ta yanda wani zai iya kallon mas'ala ɗin amma ba tare da ya kalli wannan zawiya ɗin da shi wannan ya kalla ba.
Sosai.
Tunda wasu su sun mai an yi alakanta wannan mas'ala ɗin da alaƙa da khalifanci.
Sosai.
Wanda kuma alhaƙu wal insafu ba ta da wani alaƙa da shi, abubuwa ne guda biyu, alhaƙu wal insafu kowanne zaman kanshi yake.
Abu biyu ne. Na'am. Kowane zaman kanshi yake yi.
Wannan yasa su ma na farko ɗin ba wanda ya kafa hujja da sunan cewa shine dalilin zama khalifa Abubakar.
Sosan gaske.
Yana maganan magabata a Saƙifa ba sun kafa hujja da irin waɗannan zantukan ba ne da malamai suke kafa hujja da su ba.
Na'am.
So shi ya musamman ma ni yanzu bahasi na bai da wani alaka da khalifanci, kawai bahasi ne na tahalilin tarihi.
Na'am.
So shi ne me nake so in faɗa ne, shi wani lokaci ana fara magana sai su jefe mutum da shi'anci. La, shi bahasi ba fa na shi'anci ne ko rashin shi'anci ba, har da 'yan shi'a ɗin akwai masu faɗa cewa ai lalle da shi aka tafi ne. So shi ba wani bahasi ba ne, la, shi bahasi ne na dalili, cewa me dalili yake hukuntawa.
Sosai. Sosai.
Wannan dalilin yana hukunta ko da ko 'yan shi'a muƙaddara duk cikar 'yan shi'a sun ce ba haka ba ne, amma dalili ya tabbatar. Wannan su ce ba haka ba ne sun mamaza sai me to me dalilin su? Nahnu abna'ud dalil, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Abna'ud dalil. Burhanakum. Na'am.
So saboda haka shi ba bahasi ba ne na bangaranci, wala bahasi ne na me dalili. Wani lokaci mu muna da wani abu a guraren mu, har da wani lokaci masu cewa su malamai ne. Wani lokaci akwai abin da mutum shi ya taso a kan shi, kuma ba wani bincike na Allah da annabi ba, kawai ya ɗauka wata mas'ala ce tabbatacciya sai ya hau a kanta kuma ya ta tada jijiyoyin wuya, ta yanda da zai je ya yi bincike zai gano la wallahi ba wata, wani lokaci ma wani abu ne da ba wani dalili mai tabbatar da shi.
Na'am. Na'am. Kuma zai ga ai kai. Sosai.
Kuma wala wannan mu kalli rayuwa musamman a guraren mu, abu nawa ne malaman nan suke ta faɗa akwai shi, ba ina cewa wai shi ne mafi yawa ba, amma suna faɗar abubuwan da cewa akwai shi aka haka a gignu, amma da za ka tsaida suka ce tsakani da Allah su gaya ma la a alkur'ani za su iya tabbatar da shi wala a sunnan manzon Allah.
Sosai.
Za su ce ma wani abu ne tabbatacce, tabbatacce a ina? A gurinka ba, kai da kamar da shi tabbatacce, amma da gaske duniyar karatu tabbatacce ne.
Sosai.
Ba kuma ina cewa wala Allah wai masu ra'ayi na biyu maganar su daidai ba ne, la nesa ko a kusa ni ba haka nake da'awa ba.
Na'am.
La, ni kawai ina so in ce wani lokaci mukan kalli kadiya ne da wata sura sai mu mai da ita haka ne, ta yadda ma wani lokaci kufuru da shirka da tauhidi da menene
Na'am.
Na'am, a kansu ake ginawa.
Akan gina ake na ta yadda kuma da za a koma a tsaya a kalli ruwayoyin nan da kyau, za a ga cewa la ko da ko mutum zai kai ga natija cewa ya tabbas wannan ra'ayin da wannan mahangar shi ne, amma ba da wannan surar da yake ganin shi kamar sallah azhar da sallah la'asar ba.
Gaskiyar lamari.
Da wani lokaci wani abu muna mu'amala da shi irin sallah azhar raka'a huɗu ce, sallar subahin raka'a biyu bolana, wanda kuma in dai karatu zaka kalla la wallah wasu ba haka ba ne, ijtihadi ne na malamai
Da sosan gaske. Sosan gaske, kowa da nashi abun nan.
To saboda haka mahanga ta farko wanda mun faɗa ita ce mashhuri, wanda a cikin al'ummar musulmi ka cokar, shine cewa eh lalle da Khalifa Abubakar aka tafi. Illa a duniyar sunna sun yi saɓani ya aka tafi da shi, kamar yadda malaman shi'a su ma sun yi saɓanin ya aka tafi da shi.
Sosai. Sosai.
La a sunna suke da zance ɗaya akan wannan, wala a makaranta Ahlul Baiti su ma suke da zance ɗaya, su ma zantuka suke da shi, yadda sunna su ma ba zance ɗaya suke da shi ba.
Akan tahiyan. Na'am. Sosai.
Zance na farko Malam Mustapha shine wanda muka fara karantawa zaman da ya gabata, mai cewa Khalifa Abubakar ya zo ya tarar da Imam Ali alaihi salam ne.
Na'am. Na'am.
Imam Ali alaihi salam shi yake ba shi labarin cewa manzan Allah fa ya kama hanya, saboda haka ka je ka same shi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan zancen na farko da wannan ra'ayin na farko yana ishara da nuni da cewa eh tare aka tafi da Khalifa Abubakar.
Na'am.
Wannan don muna faɗa waɗanda suka yi imani da cewa tare aka tafi.
Na'am.
Suke cewa amma Khalifa Abubakar ya zo neman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, sai ya tarar da Imam Ali.
Sallallahu alaihi.
Imam Ali yake ba shi labarin manzon Allah ya hijira.
Na'am.
Wannan yasa sai ya kama nashi da nashi ya tafi ya tarar da manzon Allah ne.
Na'am.
Me bambancin wannan ra'ayin da ra'ayi na biyu? Shi ra'ayi na biyu yana so ya ce, wanda nan gaba zan karanta, bambancin su zai bayyana.
Na'am.
Saboda haka yanzu Khalifa Abubakar kaga ya je ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Ali alaihi salam yake ba shi labari. Ku haska mana wannan ruwaya din da Ibn Abbas ya ruwaita.
Na'am.
Yace faja'a Abubakarin wa Aliyun na'imun wa Abubakarin yahsabu annahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
فقال يا نبي الله، فقال له علي إن نبي الله صلى الله عليه وسلم قد انطلق نحو بئر ميمون فأدركه.
Alaihi wa alihi. Bi'r mamim. Na'am. Na'am.
فانطلق أبو بكر فدخل معه الغار. حاكم ونن الذهبي يتي صحيح. Ibn Abbas yana faɗar falalolin Imam Ali alaihi salam, sai ya zo magana cewa Imam Ali alaihi salam ya kwanta akan gadon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da zai hijira.
Na'am.
To daga bayanin ya kwanta, to sai ya ci gaba da bayar da bayani. Daga nan sai ya shigo maganar Khalifa Abubakar ya zo.
Na'am.
Wanda kaga asalin falala din wani abu ne tabbatacce, musallan ne, ba wani nikashi akai.
Tabbatacce na sosai.
Bahasin malaman nan a ina yake a wannan fakara din, a wannan matani din na cewa Khalifa Abubakar ya tarar da shi yana a kwance kuma yana tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sosai. Manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yana ke nuna ma Khalifa Abubakar ya san manzon Allah ya hijira, la bai da labari.
Bai sani ba sosai.
Sai ya tarar da Imam Ali, sai yake ce mai ya Nabi Allah, musamman ma zai yi tsammanin manzon Allah ne, tunda gurin da manzon Allah yake kwance da bargon shi, kuma dole Imam Ali ya kwanta da surar da duk wanda ya zo ya gan shi zai ɗauka manzon Allah ne, wa illa saboda ya shagaltar da waɗancan.
Sosan, saboda ya shagaltar da sosan gaske.
Sai yake ce mai kai ba fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, manzon Allah ya kama hanya zuwa Bi'ir Maimun, saboda haka ka je ka same shi. Shi Khalifa Abubakar ya same shi, daga nan ya zama cewa sun shiga kogo.
Na'am.
Hakimin Nishaburi yake cewa wannan ruwaya din, Imam Zahabi, Al-Hafiz Az-Zahabi yake cewa wannan ruwaya isnadin ta insafi ingantacce ne.
Na'am.
Wannan ina ya zo Al-Mustadrak ala Sahihaini na Al-Hakim An-Naishaburi ne, wafatinsa shekara ta 405, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Atani, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da shekara ta
Na'am. Na'am.
1990. Littafi yana da juz'i 4, juz'i na 3, shafi na 143.
Na'am.
Wannan kaga ruwaya ta farko. Malamai da dama sun fitar da ruwayan nan kuma sun inganta. Ɗaya daga ciki akwai gangaren Al-Hafiz Al-Haythami yake cewa labitha, ku haska mana, thawba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma nama makanahu.
Na'am.
Wa kana al-mushrikuna yarmuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam فجاء أبو بكر وعلي نائما، وأبو بكر يحسب أنه نبي الله صلى الله عليه وسلم، فقال يا نبي الله، فقال له علي إن نبي الله قد انطلق نحو بئر ميمونة فأدركه. Wannan kaga larabcin shi ya fi daɗi.
Na'am.
Wancan fa'adrakahu yawa kaga ko kuma masu wasalin suka yi kuskure.
Wancan tashifi ne ya faru la'alla. Tashifi ne na masu sosan gaske.
Na masu wasali kuma Larabcin duk wanda ya san larabci bai ba da ma'ana Bai ba da
Saboda ai bai tsayuwa, bai tsayuwa ma'anan ba ta na'am. Da bai kawo shi Abubakar ya riske shi ba da ma'alumu ne.
Yawwa, Yawwa, ka gani, amma wannan fa'adrikuhu shine daidai insafi, ba wancan ba. Amma ina sane na karanta shi yanda yake a rubuce.
Sosai.
Fantalaka Abubakarin fadakhala ma'ahu alghara. Sai ya zama cewa wancan da yake cewa Imam Ali ya rufa da bargon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwanta muhallin shi, kuma mushrikai sun kasance suna jifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zama khalifa Abubakar ya zo, Imam Ali yana kwanci, wanda kaga Imam Ali din ya zama cewa suke jifa da tsammanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. A khalifa Abubakar sai ya tsammanin manzon Allah ne a kwance, sai yake ce mishi ya manzon Allah, sai Imam Ali yake gaya mishi la, manzon Allah fa ya kama hanya zuwa bi irin Maimuna, fa adrikuhu, ka je ka riske shi. Fantalaka Abubakar, sai manzon khalifa Abubakar ya kama hanya ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a can. Wannan kaga abin da shi gangaren Alhaisami ya kawo, wanda shi ma ya yi ishara da nuni ya zuwa ga cewa isnadin wannan ruwaya ɗin ingantacce ne. Bayan ya gama kawowa ɗin, a ƙarshen ibara ɗin shi yake cewa akwai mutum ɗaya da malaman nan suka kai ruwa rana a kan shi, amma ban ba wani mushkila, suka ne. Wanda a dunkule gangaren gwani Alhaithami ya inganta wannan ruwaya ɗin. Majma'u Zawa'id a haska muna wa Manba'ul Fawaid na Abul Hasan ne Nuruddin Ali ibn Abi Bakarin Alhaithami, wafatinsa shekara ta 707, ta hakikin Husamuddin ne Al-Qudsi, bugun Maktabatul Qudsi ne Al-Qahira a 1414, wannan hijiriya kenan, miladiya 1994. Littafin yana da juzi'i 10, juzi'i na 9, shafi na 120.
To masha Allah, akramakallah, da yake gaban tahiya hutu yayi, in muka dawo sai mu ɗora bahasin. Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, bismillah ku.
To Malam Mustapha, a dunkule wannan kaga ruwayoyi ne da kuma insafi muka kalli isnadin ruwaya ɗin da shaidar gwanaye a ilimin hadisi, isnadin ya inganta.
Na'am.
Illa kawai matanin ne malamai suke da bahasi a kai, cewa matanin ba kuma wai duk cikan na ruwayar wala iya wannan makɗa'a ɗin, iya wannan ɓangaren da ake cewa Khalifa Abubakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riga shi. Kuma wanda in ka bibiye zantukan a dunkule za ka ga zantukan malaman nan suna nuna akwai fa waɗanda akan wannan ra'ayin da mahangar suka ginu ba.
Sosai.
Wannan yasa Ibn Kathir ya nakalto abin da yake nuni ya zuwa ga cewa akwai masu wannan mahangar fa, ba fa iya ruwaya ba ce da kila ba wanda yake aiki da saƙonta da yake a cikin nan bala, akwai masu irin wannan mahanga ɗin, wanda kuma ya yi ma wannan mahangar gyaran fuska cewa la mahanga ce da akwai lauje a cikin nadi a kai. Ko haska mana ibara, yake cewa wa qad haka Ibn Jarir an ba'dihim أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سبق الصديق في الذهاب إلى غار ثور.
Na'am. Na'am.
وأمر عليا أن يظله على مسيره ليلحقه.
Na'am.
فلحقه في أثناء الطريق.
Wa hadha gharibun jiddan wa khilaf al-mashhur min annahuma kharaja ma'an. Ibn Kasir yake cewa Ibn Jarir ya hakaito daga wani ba'ali na malamai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fa riga Khalifa Abubakar tafiya fa. Illa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mai Imam Ali sallahun cewa ne in ya zo ka gaya mai fa na kama hanya riske ne a guri kaza. Saboda haka daga nan sai Khalifa Abubakar ya yi sauri ya tarar da Imam Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bakin hanya suka tafi. Ibn Kathir yake cewa wa hadha garibun jiddan.
Na'am.
Wannan wani abu ne baƙon sosan gasken gaske, baƙo ne. Me matsalar shi? Ibn Kasir ya ce wa khilaful mashhuri, sananne abinda aka sani shine sun fita tare.
Na'am.
Saboda haka yanzu Ibn Kasir da wani dalili yake ganin wannan ra'ayin yana da matsala? Na farko mun raba shi guda biyu, mu ce ya ce wannan wani abu ne garibin jiddan. Me yasa? Yana buƙatar dalili.
Sosai.
Me yasa? Ba riwaya ta zo da shi ba.
Sosai.
Isnadin ta bai inganta ba, ya aka yi koma gari? Wala Allah wani ya ce la garib jiddan ɗin shi ai ya faɗa. Me yasa? Saboda ya saba ma mashhuri. Sananne mashhuri
tare suka Sosai.
tare suka fita. Wannan kaga in ya zama da wannan surar ce, alhaƙu wal insafu masu mahangar za su iya cewa la wala wannan ba hujja ba ne.
Na'am.
A ina ya zo kafin mu yi ta'aliki? Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin a haska muna Abul Fidani Ismail Ibn Umar Ibn Kathir, wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shahirin ne.
Na'am.
Bugun a Daru Ihya Turas Arabi, bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1988 miladiya, jizi'i na 3, shafi na 219.
Na'am.
Wannan malaman nan za su iya cewa mujarradin ya saba ma abin da ya shahara a cikin mutane da malamai, wannan baya zama dalili ya zama cewa ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan yasa akwai karin magana da malamai da ɗalibai duk sun santa.
Rubba mashhurin La asla lahu.
la asla lahu. Abu nawa ne ya shahara kuma bayi da tushe, kuma shahara nan ba iya cikin jahilai kawai ba.
Na'am.
Har a malamai ma wani abu zai iya shahara, amma da za a zo a ce a ina aka samo shi, sai ka ga menene an fara kalle-kalle.
Na'am. Sosai.
Cewa wannan da gaske ya shahara ana faɗa.
Na'am.
Amma ba wani dalili ya kai.
Da an kama hanya tiryan tiryan sai ka iske an ƙure shi.
Sai kaga cewa la wallahi yanda ake ɗauka ɗin nan ba haka bane.
Ba haka
saboda mujarradin mashahuri shine wannan cewa tare suka fita, wannan ba dalili bane.
Na'am.
Allahumma illa sai in za a zo a baje bahasin nan, bahasin da lalle wancan zancen za a kawo mishi iskali da gyaran fuska. Wannan kaga shikenan sai a ce wallahi wannan yana da buƙatar ansa. Wannan yasa a Saidar Murtada, da yake malami ne daga cikin malaman makaranta Ahlul Baiti, yake cewa la wala wannan zancen akwai lauje a cikin naɗi akan shi fa.
Sosai.
Na cewa wai Imam Ali alaihi salam ya baiwa Khalifa Abubakar labari. So wannan kaga bahasi na ilimi shine wannan. Shi ba kaga Sayyidin Murtada malami ne daga cikin malaman makaranta Ahlul Baiti. Amma ya san irin wannan jawabin na Ibn Kasir la baya warware matsala
Bai warware matsala sosai.
Yake cewa la shi kissa ɗin nan mu kalli ruwaya ɗin nan da kyau, akwai tambayoyi da muke buƙatar amsar su. Wanda ya yi ya faɗa shi a ƙarshe ya ce kuma har yanzu shi bai ga wani malamin da ya amsa su ba.
Na'am.
Wannan kaga in an samu masu goyon bayan ra'ayin a yanzu kaga za su iya cewa la wallahi sai da akwai fa ansan tambayoyin nan ba.
Sosai.
Tambayar shi ta farko.
Ya ce kaifa dakhala Abubakar ila Ali?
Na'am.
Ya aka yi Khalifa Abubakar ya shiga?
Walhal su Masu dakon manzon Allah suna nan Sosai.
Kewayewa suka yi. Kewayewa suka yi. Suna jiran manzan Allah sallallahu lokaci yayi kawai su farma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ƙa'ida ta fanni tana hukunta cewa daidai wannan lokacin da suka fito aiki, kar su bari wani ya shiga, kar su bari wani ya fita.
Sosai.
Saboda shigar wani zai iya haifar musu da aikin su matsala, kamar yadda fitar wani zai iya haifar musu da matsala, musamman ma da ya zama da dare ne.
Shi ma zai iya sosan gaske. Na'am.
Saboda haka ka'idar aikin da suka fito yana da buƙatar cewa su hana wani shiga, su hana wani fita.
Tabbas.
Wannan yasa duka al'umman musulmi da suke cewa manzon Allah ya fita, sawa'un da masu cewa mu'ujiza ce ya karanta aya alkur'ani ya wuce, da masu cewa bacci ya ɗauke su, duk in ka tattara zantukan nan duk cikar su menene? Mu'ujiza ce. Saboda duk cikar su su 15 bacci ya ɗauke su, shi ma ka san wata mu'ujiza ce malam.
Tabbas.
Wa illa shi ma kaddara haka kawai bisa kaddara za su yi bacci. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mu'ujiza ya fita.
Sosai.
Saboda haka yanzu ku ce Khalifa Abubakar ya shiga, ta yaya ya shiga ne?
Shi ma dole akwai buƙatar A faɗiya aka yi shi ma.
Yawa, kaga Allahumma illa sai wani zai ce la wallahi tasirin ayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta ne.
Na'am.
Kuma har yanzu a wannan zamanin tana aiki aya din.
Na'am.
Tunda ko abubuwan da suke aukuwa yanzu, ba akwai wanda masu bibiyar harkar siyasa da abin da yake aukuwa.
Na'am.
Akwai wanda ya je ya karanta ta, kuma ya je ana ruwan wuta ya ɗora tuta akan tanka ɗin makiya, kuma ya fita lafiya malam.
Ya kuma Sosan gaske.
Saboda haka zai iya yiwa tasirin ta ne.
Na'am.
Zai yi tasirin ta ne, kuma har yanzu ana karantawa, kuma ta ba da tasirin.
Kuma har yanzu ana
Har yanzu tana ba da wannan ba wai ina faɗar wani abu ba ne, la wallahi duk mai bibiya abin da yake aukuwa yanzu ya san inda yana bibiya, musamman yana da bibiyar labarai yanda ya kyautu da dacewa, kuma bai takaita ga labarin ɗayan ɓangaren ba da masu raƙwaituwa, ya bi na kowa.
Yau da gobe ya
Wani abu ne gashi nan yana yawo a kafafen sadarwa, a gidajen TV ana nunawa. Ya karanta ayar kuma ya je ana ruwan wuta kuma ya aza tutar kuma ya fito lafiya malam.
Na'am.
So nan zuwa nan za su iya cewa la wala tasirin wannan karantawar ne.
Na'am.
Wa min aina? Ya to ta yaya aka shiga? Wala Allah su ce ta ƙofar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi. Tambaye shi ya ake waɗannan suna tsaron gidan, sun kewaye gidan kuma ba su gan shi ba.
Na'am.
Zuwa nan za a iya cewa la tasirin karanta ayan ne.
Na'am.
Yake cewa da suka tsaya, tambaya ta gaba, da suka tsaya ai suna dako kuma sun lura da cewa eh tabbas akwai wani a kwance.
Sosai.
Wa illa ba su ga kowa a kwance ba, su yi ta ɓata lokaci suna jira sai lokaci ya yi ya shiga. Wannan wani abu ne da hankali salimi baya ɗauka.
Na'am.
Wannan yasa ita ma ruwayan nan ta ce lokacin da suke jifar Imam Ali alaihi salam, suna ganin yana menene?
Yana motsa.
Yana motsawa.
Sosai.
Tambaya, ya aka yi ba su ga Khalifa Abubakar ba?
Kaga duk wannan tambayoyi ne da Sosan
Ya aka yi ba su gan shi ba? Alhali zuwa ya yi ya shiga ya yi magana da Alin da suna kallon Ali ɗin, suna jifan Ali ɗin, Alin na motsawa. Ya aka yi su yi in sun jefe su shigan shi ya motsa shi, yanzu suna ganin shi, kuma Khalifa Abubakar ya je ya tarar da shi a nan gurin, ya yi magana da shi, ya gama ya fito ya tafiya shi, ba su gan shi ba. Ya aka yi haka ya auku? Shi ma wannan dole dai ya zama don mu'ujiza ce. Yake cewa kila ka ce ai sun gan shi, amma sun gano Khalifa Abubakar ne. Ya ce sun ji magana da yake da Imam Ali ko ba su ji ba?
Na'am.
Idan sun ji magana da yake da Imam Ali, wannan kaga yana nuna tunan sun gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya nan, kuma Imam Ali alaihi salam da kanshi ya ba su sata amsa ina manzon Allah yi. Su je su bibiye manzon Allah. Sannan suna kusa da shi, kusan da muƙaddara ku cire mu'ujizan nan, duwatsun da suke wurgawa zai iya samun shi Khalifa Abubakar ko ba zai iya ba?
Na'am. Madamu suna isa wajen Imam Ali alaihi salam, bi tabi'atil hal dole.
Wani yana nuna a bisa ka'ida in kuka cire mu'ujiza zai iya samun Khalifa Abubakar.
Sosan gaske.
So wannan ya aka yi Imam Ali, Khalifa Abubakar ya shiga, suka jefe Imam Ali ba su gan shi ba, ya gaya mai, ya fito ya tafi, ya kama hanya ya riski manzan Allah, su duk ba su da labari. Ya kai haka ya uku.
Ƙarshe in ku ce mu'ujiza ne, wannan sunan shi mujarradin tsammani da zato.
Na'am.
Wa ya ce muku mu'ujiza ta yi aiki a nan?
Na'am.
Wannan baki a ce ba ana inkarin mu'ujiza ba za ta iya anki ba ko ta yi tasiri ba.
Na'am.
La, wannan ayar za ta iya tasiri.
Tabbas.
Yanzu ma wasu sun karanta da ba su kai mukamin manzon Allah ba yana tasiri, ina ga mai mukamin qaba kasawuni.
Sallallahu.
Amma shi ku ce tasirin ta ne, sunan shi menene?
Farkon
Mujarradin zato da tsammani.
Na'am.
Inna zanna kuma la yughni min al-haqqi shay'a.
Alhaƙi shay'a. Na'am.
Ya ce shikenan, don mu je mu'ujizan nan ta yayi ki.
Mhm.
Da Khalifa Abubakar ya shiga yake ce ma Imam Ali manzon Allah ne. Ya yi mai magana da unwanin manzon Allah.
Na'am.
Imam Ali da zai bashi ansa buɗe kai yayi ya gano cewa eh da gaske Imam Ali ne, ko kuma Khalifa Abubakar ta hanyar muryar Imam Ali ya gano cewa Imam Ali ne.
Na'am.
Mushrikan in dai buɗe kai yayi tun daga nan mushrikai ya kamata su gane Imam Ali ne ba manzon Allah ba ne.
Za su gane ba manzan Allah ba ne sosan gaske.
In ta muryar shi ne su ba su san muryar manzon Allah ba, su ma ba za su iya tantancewa ba ko ba su ji muryar shi ba.
Na'am.
Idan kuma sun ga Khalifa Abubakar ya shiga ya fito ta yanda har ya ji wannan magana ɗin, kaga ka'ida inda ya ji abin da aka tattauna ya bi, in bai ji ba lissafi na hankali yana nuna cewa tunda Khalifa Abubakar ya shiga ya fito, ka'ida ta hankali su yi lissafi da cewa eh fa wannan yana nuna in muka ci gaba da jira zai iya yiwa kwanton ɓauna za a yi mana.
Na'am. Sosan gaske.
To ko da sun kyala Khalifa Abubakar ɗin ya fita, wannan yana nuna suna da buƙatar su yi aikin su su gama.
Su gama su tafi sosai.
Wannan yasa kuma da ba su ci nasara ba, ƙarshe suka dawo suna zargin wane ne wanda ya ba da shawara a jinkirta.
Sosai.
Wala Allah wani ya ce la, sun ji sautin Imam Ali ɗin
Mhm.
kuma sai dai ba su gane me ya faɗa ba. Ya ce to ya aka yi ba su gane Imam Ali ba ne?
Na'am.
Sannan kuma ya aka yi tunda yanzu za a ƙaddara, muna ƙaddara mu'ujiza ta hana su ga Khalifa Abubakar, sautin shi shi ma sun ji, ya aka yi ba su gane cewa akwai lauje a cikin naɗi mutum biyu suke magana ba?
Sosai. Sosan gaske.
Tunda yanda ya tambaye shi da yanda ya ba da amsa, za ko da ba a ji mai magana ɗin ba, wannan yana nuna cewa lallai akwai wani a gurin da suke magana da shi.
Akwai wani abu da sosan gaske.
Dole akwai wani da suke magana da shi. Yake cewa ya aka yi suka ga jujjuyawa shi amma ba su gane wane ne ba.
Mhm. Na'am.
Bayan sun gama haɗuwa da Khalifa Abubakar, Khalifa Abubakar ta ina ya fita?
Na'am.
Ta yaya aka ya fita? Sun gan shi lokacin da zai fita ko bai fita ba? Ya ce ila gairi zalika min al-as'ilati al-kathira allati lam tajid al-jawab al-muqni' wal maqbul. Idan dai za a yi ta jero wannan tambayoyin, masu wannan mahangar ba za su iya baka amsa da wanda za ka ce eh ka gamsu sun baka amsa ba. Sai dai su gina ma shi akan asasin zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa kuma menene ba haka ya auku ba, inda duk ƙarshe zai iya yiwuwa ne.
Na'am. Ba haka ba sosai.
Me yasa ka kalli zai iya yiwuwa ba ka kalli ba zai iya yiwuwa ba?
Sosan gaske.
Wannan tarjihun ne menene bila murajjihan.
Bila murajjih sosai.
Kana ƙarfafa wani ɓangare ne saboda ka goyi bayan mahangarka, ka yi wurgi da wanda baya goyon bayan mahangarka ba tare da dalili ba.
Sosai.
Wannan kaga daga nan zai zama cewa masu wannan mahanga ɗin suna da buƙatar insafi su ba da amsa.
Na'am.
To kuma ni ba ina cewa wai ba su da amsa ba, la, ni ba haka nake da'awa ba, la wallahi.
Sosai.
Waɗanda suka yi imani da ita suna da buƙatar su kalli abin da shi sai da Murtada ɗin ya faɗa kuma ya zama cewa su ba da amsa a kai.
Mhm. Na'am.
So wannan mahanga ta farko a duniyar sunna da kuma tana da gyaran fuska insafi. Amma ba ina cewa gyaran fuskar da ba zai gyaru ba, ba za a iya tarmimin gyaran fuskar ba, la, yana da buƙatar a ba da amsa insafi.
Na'am. Na'am.
Mahanga ta biyu wacce Ibn Kasir yake cewa ita ce mashuhuri a duniyar malaman sunna, ita ce ku haska mana wannan ibara, yake cewa qala Muhammad ibn Ishaq wa kana Abu Bakr hina ista'adhana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bil hijra fa qala lahu la ta'jal la'alla Allah an yaj'ala laka sahiban qad tami'a بأن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما يعني نفسه.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am. Sallallahu nafsu. Na'am.
Tashin farko yake cewa Ibn Ishaq yake cewa Khalifa Abubakar ya zo ya fita hijira.
Na'am. Mhm.
Kamar yadda sauran al'umman musulmi suka fita.
Na'am.
Sai ya nemi izini daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa zan yi hijira.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mai kada ka yi gaggawa, zai iya yiwuwa Allah ya sama ma wani abokin da za ku yi tafiya din.
Mhm.
So wanda yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana nuna mishi menene ya jira.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Sai Khalifa Abubakar ya yi guri da fatan cewa to Allah ya sa manzon Allah ɗin ne.
Na'am.
Saboda haka, saboda wannan shu'uri da yake da shi, da wannan fata ɗin, da wannan ihsas dakhili da yake da shi, sai ya je ya samu ya saye a dabba guda biyu, ya aje su a cikin gidan shi, yana kiwon su saboda kawai yana jira ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce mishi a tafi.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa zai ci a tafi.
Malam Waƙidi yake cewa ishtirahu ma bi 800 dirhamin, ya siye su da dirhami 800.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga asasan sun yi hannun riga da na farko fa.
Sosan gaske.
Na farko cewa suke bai fama da wani labarin za a yi hijira fa.
Sosai, amma kuma nan
A hanya aka bashi labari ya tarar da manzon Allah a hanya kawai suka wuce.
na'am.
Shi kuma wannan suna so su ce la ya sani kafin ma hijirar ta yi yawa hijirar shiri.
Kafin hijiran nan.
Wannan kaga tsakanin shi da zance na farko menene?
Baunin shase.
Ya ce kala ibn Ishaqa, Ibn Kasir ya ci gaba da cewa Ibn Ishaqa ya ce fa haddathani man la attahimu.
Ya faɗa mana sunan shi mu gani mu ba ma tuhumar shi.
Wallahi Sheikh Ibn Kasir bai buƙatar wannan ruwayar, kawai ya je ya ɗauka ruwayar Bukhari ya kawo ta.
Wallahi ma.
Ya ce Ibn Ishaqa ya ba da labari ga mutumin da ba mu san wane ne ba, amma dai shi Ibn Ishaqa ya san shi kuma bai tuhuma shi da ƙarya.
Na'am. Na'am.
Mu akwai buƙatar sauran malamai su san shi.
Sosai.
Ana tuhuma shi ba a tuhuma shi. Ya ce an Urwa daga Urwa ibn Zubair ya ce an Aisha Ummul mu'minin annaha qalat la yakhdi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
an ya'tiya baita Abi Bakrin ahada tarafay an-nahar, imma bukratan wa imma ashiyatan, hatta idha kana al-yawm alladhi adhina Allahu fihi rasulahu sallallahu alaihi wa sallam fil hijra wal khuruj min Makkah min bayni zahrai qaumihi atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bil hajira fi sa'atin kana la ya'ti fiha.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am.
قالت فلما رآه أبو بكر قال ما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة إلا لأمر حدث.
Na'am.
فلما دخل تأخر له أبو بكر عن سريره فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، وليس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم أحد إلا أنا وأختي أسماء.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخرج عني من عندك. قال يا رسول الله إنما هما ابنتاي وما ذاك فداك أبي وأمي.
Na'am. Na'am.
قال إن الله قد أذن لي في الخروج والهجرة. فقال أبو بكر الصحبة يا رسول الله. قال الصحبة. قالت فوالله ما شعرت قط قبل ذلك اليوم أن أحدا يبكي من الفرح حتى رأيت أبا بكر يومئذ يبكي.
Mhm. Na'am. Na'am.
ثم قال يا نبي الله هاتين الراحلتين كنت أعددتهما لهذا فاستأجرا عبد الله بن أرقطة.
Na'am. Na'am.
قال ابن هشام ويقال عبد الله بن إلى آخره.
Na'am.
Yake cewa Ibn Kasiri ya goya ruwaya din, tunda nan ya gaya muna manzon Allah ya gaya mishi kare ya gaggawa, saboda haka ya jira.
Na'am. Mhm.
Saboda haka Khalifa Abubakar ya tafi yana jira, kwana nawa yana jira.
Mhm.
Wannan wani abu ne da malaman nan sun yi bayani. La kawai akwai buƙatar a bincika wani ba'alin ruwayoyin na kwanakin da gaske zai iya yiwuwa ya zama ya kai wannan ko ba zai iya yiwuwa ba.
Mhm.
Zuwa abin da suka faɗa ba da ina so in shiga ba. Yace Ibn Ishaq yake cewa Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a dunkuɗe ba wani rana da baya zuwa gidan Khalifa Abubakar.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
Saboda haka kullum yana zuwa, illa kawai lokacin hijira ya zo ne lokacin da ba lokacin ya saba zuwa ba.
Mhm. Na'am.
Wannan yasa Khalifa Abubakar ya yi mamakin ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo. Tunda ana ce mai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nan ya zo, to ya fahimci cewa lalle akwai wani al'amari da ya sa ya zo.
Na'am.
Yana zuwa sai yake cewa duk wanda yake tare da Khalifa Abubakar din ya zama cewa ya tashi.
Sun hita. Na'am.
Wannan kaga yana nuna kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an bashi izini ne ya shigo. Zahirin ruwaya din. Sai Khalifa Abubakar yake ce mai ai ba kowa, ‘ya'yana ne guda biyu, saboda haka amintattu ne, za a iya magana ko menene za a iya tattaunawa a gabansu.
Sosai. A gabansu. Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya min izinin fita da hijira.
Na'am.
Yana faɗa haka tunda dama kaga can ya gaya mai kare ya gaggawa, yanzu zai karɓi natijar cewa to yana so su tafi tare ne. Sai yake cewa as-suhbata ya Rasulullah, wato za mu tafi tare.
Na'am. Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa eh. Nana Aisha take cewa ban taɓa tsammani ba kafin ranar wai farin ciki yana sa mutum kuka ba, sai da na ga Khalifa Abubakar yana kuka.
Na'am.
Daga nan ya zama cewa sai yake cewa manzon Allah to ga abin hawa guda biyu da ya zama cewa ya yi tanadin su don wannan rana ɗin.
Ya tanadin su don wannan. Na'am.
So sai ya zama cewa suka ɗauki jingar Abdullahi ibn Arqat, wanda shine Abdullahi ibn Bakarin ɗin, wanda zance na biyu suke cewa la wala wannan mumini ne fa da gaske.
Na'am.
So Ibn Kasir sun ce mushriki ne ila akarul qa'ima gaje, la wala mumini ne ba mushriki ba ne. Yanzu ni ba na so in kawo zancen su ba. A dunkule sai ya zama cewa sun kama hanya sun yi wannan tafiya din.
Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da zance na biyu.
Na'am.
Yawa wannan ibara Ibn Kasir ya ci gaba ko haska muna bayan ya faɗi wanda suka ɗauka, ya ce wa kana mushrikan yadulluhuma ala tariqi wa dafa'a ilaihi rahilataihima fakanata indahu yar'ahuma limi'adihima.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda kaga su ma masu cewa an tafi tare da Khalifa Abubakar ɗin, amma sun ce dai wannan Abdullahi ibn Bakarin ɗin shine dai wanda ya zama cewa ya nuna musu hanyar da za a tafi.
Na'am. Shi ne madugun sosan gaske.
Madigan tafiya Masu ra'ayi na biyu suke cewa la, tun farko fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da shi ya tafi.
Na'am.
Khalifa Abubakar dama ya tafi. Wannan yasa kuma ruwayoyi suka zo suka ce yana Quba a cikin masu jira. To wannan zan kawo zancen su, ba ina cewa zancen su daidai ba ne, lala, yana fa kawo abin da suka faɗa ne.
Na'am.
So wannan kaga abin da Ibn Kasir ya kawo wanda yake ishara da nuni ya zuwa ga zance na biyu.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ibn Kasir ne. Wannan littafin da muka haska ɗazu, juz'i na 3 shafi na 218.
Na'am.
Wannan kaga wala Allah wani zai iya cewa waɗannan ruwayoyin da ka karanta wallahi da akwai bahasi akan isnadin su da sauransu. Wala Allah zai yi Ibn Kasir bai damu da wannan batun da wasu malaman sun ruwaito ruwayoyin da ba sa da irin wannan matsalar tashin farko da za a iya cewa.
Na'am.
Bari mu karkare bahasin nan na wannan mahanga ɗin a dunkule, mu koma ma mai babban littafi al-Imam al-Bukhari.
Na'am. Na'am.
Wala Maulana Imam Bukhari da ya zo ya fara buɗe wannan babi ɗin, ya fara da wata ruwaya wadda take ya kamata su yi mata ta'aliki da gariba ce jiddan wallahi.
Sosai.
Ko haska mana ruwayoyin da ya fara, ya ce babu hijiratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ila al-madina.
Allahumma salli ala.
Bayan ya ce qala Abdullahi ibn Zaidan wa Abu Huraira, ya ce ko qala Abu Musa عن النبي صلى الله عليه وسلم رأيت في المنام أني أهاجر من مكة إلى أرض بها نخل فذهب وهلي إلى أنها يمامة أو هاجروا فإذا هي المدينة يثرب.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Yes. Na'am.
Mai ta'aliki ko haska muna ya ce wahali wahami yamama madinatun fil yaman, hajara ƙarya ƙariba min al-madina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mukalli mai muƙamin qaba qausaini aw adana, musamman masu 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mafarkin cewa ya hijira daga garin Makka zuwa wani gari.
Na'am.
Mafarkin shi menene?
Wahayi ne.
Wahayi ne.
Na'am.
Fa zahaba wahali, amma a haka wai wahamin shi ya tafi. Ya yi mafarki, ya yi mai wahayi, wahayin da ya kasa gano menene.
Na'am.
Allahumma illa sai wani zai zo ya ce nan gurin ba wahayi ba ne, ko ba wahayi ba ne ko.
Amma dai matsayin shi na sallallahu alaihi wa alihi.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Dole ya zama ya kai mukamin yana gani daga nan Allah.
Sosai.
Wannan ruwaya ce Bukhari ya ruwaice ta.
Sosai.
Bawa bai gushi yana kusanta Allah da na filfili ba har ya zama yana gani daga nan Allah, yana ji da jin Allah.
Fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yubsir.
Wa lisanuhu. Wannan duk yana nuna dole manzon Allah ya kai wannan mukami.
Na'am.
Ko komai ko buƙe yadda mutum yake yi da manzon Allah, ma daman musulmi ne, ba inda za a iya ɗauka akwai wani malami da ya kai wannan mukamin manzon Allah bai kai ba.
Tabbas. Sallallahu alaihi. Na'am.
Ya kai manzon Allah ya gani ya kasa gane mi ya gani.
Na'am.
Wai ya ɗauka wani gari ne a Yaman ake so ya tafi hijira.
Na'am.
Ko kuma wani gari kusa da garin Madina. Ina zai je hijiran nan bai sani ba.
Na'am. To malam, insha Allah da yake ana ce mana lokaci ya zama.
Wala shay'un gharib maulana. Zama mai zuwa malam, ban ce ba a yi mai tawili ba, wala dama da bisa ɗabi'a dole a zo a yi tawili da kwaskwarima, amma na hannu da wannan matani din zai yi mai mukamin kaba kausai ne ya zama haka ne mukamin wa ma ramaita idh ramaita.
Sai dole sai sun awwala, sai sun gamsu. Kalla. Aslan wa abada. To masha Allah, masu kallon mu, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallon.
To Malam Mustapha, muna da rai da lafiya, zama mai zuwa insha Allah ma kammala, in kuma ba su karɓi lokacin su ba sai zama
Insha Allah. Sai zamanto an amfana da lokaci. To insha Allah malam, bari mu fara da wannan sako, numba mai 4212 a ƙarshe. Mai wannan namba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Alwilaya TV, barkan ku da warhakan. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai. Sai kuma wannan namba shi ma 5133 a ƙarshe yake cewa to masha Allahu, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai. Malam, sai wannan namba shi ma daga abin nan namba 3572 a ƙarshe ce yau ma muna godiya, Allah ya saka. To malam, waɗannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu. To ban san ba ko za mu abin nan kafin mu samu kira.
To malam, kafin masu kira ɗin, wannan riwayar da muka karanta ta farko a ina ya zo?
Na'am. Na'am.
Aljami'u al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulullahi sallallahu alaihi, kawai sahihul Bukhari.
Na'am.
Marubucin littafin Imamu Bukhari ne, ta hakikin Muhammad Zuhair ne, Ibn Nasir Nasir ne, bugun Daru Ɗaukin Naja, bugu na farko shekara ta 1422, littafin na da jizi'i 9, jizi'i na 5, shafi na 56.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga a muqaddima ɗin babin hijira da Imamu Bukhari ya fara da shi. Sannan bayan ya kawo wasu hadisai, ya je ya kawo hadisi mai kama da hadisan da mai kama da waɗanda Ibn Kasir ya kawo daga Ibn Ishaqa.
Na'am.
Yake cewa ku haska mana wata jahaza Abubakarin قبل المدينة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: على رسلك فإني أرجو أن يؤذن لي.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
فقال أبو بكر: وهل ترجو ذلك بأبي أنت؟ قال: نعم.
Na'am.
فحبس أبو بكر نفسه على رسول الله ليصحبه وعلف راحلتين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
Yawan kaga yake cewa Khalifa Abubakar bayan an ba da damar a hijira kamar sauran dai al'umman musulmi, ya zo ya yi shiri to cewa shi ma yanzu zai kama hanya zuwa garin Madina.
Za a hijira sosai.
Wanda kaga a bisa ɗabi'a Yana akwai buƙatar cewa mutane su yi bankwana da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Na farko ta babin girmamawa, na biyu kuma ta babin addu'a, na uku kuma tsari da lissafi yana nuna cewa akwai buƙatar ya san cewa sun tafi. Tunda ta yanda zai zama cewa ko da matsala ta auku ya san wane ne yake a ciki, sannan ya za a yi a fitar da shi a cikin matsala din.
Sosan gaske. Na'am. A warware matsalar sosan gaske.
So kaga girmamawa na hukunta ya sani, a neman tabarruki na hukunta haka, kuma ƙa'ida ta gudanarwa yana hukunta haka.
Na'am. Mhm.
Tunda wani abu ne da in ya tafi za a zo a fara bahasi wane ne da wane ne baya nan.
Na'am. Na'am.
So kaga amma in ya zama cewa ya san wa ya fita, to kaga an san wane ne bai zo ya yi bankwana ba, to ko da wani abu ya auku, to zai zama cewa an ɗauki mataki a kan shi.
Sosai.
Ba kuma ina cewa ba ne wala Allah duk sahabban sun je sun yi bankwana ba, la, ba haka nake cewa ba.
Na'am.
Amma a dunkule dai dole ya zama cewa akwai wani da ya san waɗanda suka tafi mana, wannan dole ya zama akwai shi.
Na'am. Mhm.
So ba ina cewa duk cikar su sun zo kila sun yi bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
Amma dai gudanarwa tana wajabtarwa sosai.
Amma gudanarwa na hukunta cewa manzon Allah ya sani, ko dai kai tsaye sun gaya mai ko sun gaya ma wani da ya gaya mai cewa ai to wane da wane fa sun kama hanya.
Sosan gaske.
So wannan sai ya zama cewa daidai da wannan ruwaya din suka ce shi Khalifa Abubakar ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cewa yana neman zai tafi, to insha Allah.
Na'am.
Sai manzon Allah yake ce mai la, ba buƙatar ya gaggawa, ina fatan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ni ma ya min izini in fita.
Mhm. Na'am.
Sai Khalifa Abubakar yake cewa fansan ka mahaifina, kana tsammanin kana fatan haka? Yace eh, ina fatan haka.
Na'am.
Wannan yasa sai Khalifa Abubakar ya ga to tunda manzon Allah ya mai wannan magana, saura duk da suka zo tafiya ai ba a yi musu irin wannan ba.
Ba a musu sosan gaske.
Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya tsaya su tafi tare ne.
Wa alaihi wasallam.
Wannan yasa sai Khalifa Abubakar ya keɓance kanshi da cewa za su tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosan gaske. Za su tafi tare.
Wannan yasa ya fara menene shirin wannan aiki din.
Na'am.
Maulana Ibn Shihab yake cewa Urwa ya ce, Nana Aisha ta ce, fa bainama nahnu yawman julusun fi baiti Abi Bakr fi nahar zahira, qala qa'ilun li Abi Bakr hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mutaqanni'an fi sa'atin lam yakun ya'tina fiha.
Mhm. Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am. Na'am.
Faqala Abu Bakr fida'un lahu abi wa ummi, wallahi ma ja'a به في hadhihi as-sa'a illa amrun.
Na'am. Mhm.
فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذن فأذن له فدخل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر أخرج من عندك.
Mhm.
فقال أبو بكر إنما هم أهلك بأبي أنت يا رسول الله، فإني قد أذن لي في الخروج.
Na'am. Na'am.
فقال أبو بكر الصحابة بأبي أنت يا رسول الله.
Na'am.
قال رسول الله نعم.
Na'am.
قال أبو بكر فخذ بأبي أنت يا رسول الله إهدي راحلتي هاتين.
Mhm.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بالثمن.
Na'am.
Malam Zuhuri ya ci gaba da cewa Urwa ya ba shi labari, Urwa shi kuma daga Nana Aisha. Nana Aisha take cewa wani lokaci suna zaune a gidan Khalifa Abubakar, sai ya zama cewa wani ya zo ya shigo, ce ma ya gaya ma Khalifa Abubakar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nan.
Na'am. Mhm. Mhm.
Illa kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki, ya yi la'akari da dalilan tsaro da surar da ba zai yiwu a yi saurin gane wane ne ba.
Sallallahu. Mhm.
Illa kaga bahasi zai zama cewa to shi kan shi wanda ya zo ya ba da labari ya aka ya gane manzon Allah ne ta hanyar muryar shi.
Sosai.
Manzon Allah ya gaya mishi, ya aka ya gaya mishi.
Tare suke da shi sosan gaske. Sosai. Na'am.
Wala Allah zai iya yiwuwa a ce dama ya san muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm.
To tunda har ya zo ya yi mai magana, wannan kaga a bisa ɗabi'a dole zai zama cewa ya gane shi, kuma dole ya zama magana ya yi mai maganar da tana da yawa, wa illa mujarradin tambaya Khalifa Abubakar yana nan mu darura ya zama cewa ya iya ganewa.
Mhm.
Wala Allah yana da kaifin kwakwalwar da zai iya ganewa, ko kuma shi ma Khalifa Abubakar ya bashi sallahun cewa la zai iya yiwuwa manzon Allah ya zo nema na.
Na'am. Na'am.
Almuhimmu dai suka ce ya zo ya gaya ma Khalifa Abubakar.
Sai aka gaya mishi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana neman izinin ya shigo. Sai ya zama cewa ya shigo. Sai manzon Allah yake cewa in akwai wani a nan akwai buƙatar ya fita. Wannan kaga manzon Allah duka yana tafiya ne akan ka'ida ta a cewa aiki taka tsantsan.
Taka tsantsan Sosan gaske.
Khalifa Abubakar yake cewa la, ba wani bako a ciki, duk mutanen gida ne. Da kaga Nana Aisha ce da Asma'u. Sai manzon Allah yake cewa to Allah ya min izinin fita. Sai Khalifa Abubakar yake cewa to kana so mu tafi tare ne fansarka mahaifina ya manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi eh. Sai Khalifa Abubakar ya zama cewa ya ɗauki ɗaya daga cikin dabbobi ɗin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gashi. Wannan a dunkule abin da yake da alaƙa da wannan, illa sun kawo cewa ya aka yi da yanda aka tsaya aka yi musu guziri da kuma wanda zai rinka zuwa yana kai musu abinci ta yanda in ka kalli yanda ruwayan nan ta zo za ka ga wani abu ne da insafi ya saba ma ka'idar tsaro da sirri.
Akwai aiki da yawa.
An yi aiki da yawa a ciki.
Sosan gaske. Malam, to kafin ku ci gaba bari mu karanta saƙon Ɗanlami direba daga Potiskum, yake cewa assalamu alaikum. Gaisuwa ta musamman zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da kuma mai gabatarwa Mustapha Garba da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV. Allah ya saka muku da alkhairi gabaki ɗayanku. Amin. Malam Ɗanlami direba, kai ma Allah ta'ala ya saka ma da alkhairi, muna godiya sosai. To akar makalla, kamar yadda kuka ce, in mutum ya kalli ruwayan zai ga cewa ta saba ma yanayin da ake ciki.
Sosai mana malam.
Musamman shi manzo Allah taka tsantsan da yayi ta yi kafin a zo wannan marhalan.
Kafin a yi, kuma ya san cewa waɗanda suka zo da sunan kisa ɗin za su biyo bayan
sosai, kuma dole yanzu za su sa ido ga duk wani mutum da suke sa tsammanin yana da alaƙa da shi.
ƙa'ida ma ta farko Malam Mustapha, shine a rufe boda.
Ba shiga ba hita.
Ba shiga ba fita.
Sosai.
Sannan duk wani da aka sani zai iya zuwa, musamman Khalifa Abubakar, ruwayan nan ta ce mana kullum sai ya tafi gidan shi. Wannan yana nuna cewa dole menene su yi harin nan.
Ido a su tabbas.
Wannan kuma yasa wata ruwaya ta faɗa ai sun je. Sun je aka ce musu menene, baya nan.
Baya nan sosai.
Amma babanta suka je nema, a yadda mace ta ruwaita ruwaya din ta ce babanta baya nan. Wanda in ka kalli abin zaka ga cewa wani abu ne da wancan masu cewa manzan Allah ya tafi ya ce ya tarar da shi ta fi kama da sirriya insafi. Illa kawai su suna da buƙatar su warware waɗancan matsaloli ne.
Sosai.
Amma wannan an ja tafiya ɗin insafi, an ja tafiya ɗin. Sannan kuma akwai abin da shi a ka'idar sirri fa, tunda shi kan shi yana ɗaya daga cikin abin da Sayyid Murtada ya faɗa a gurin yi ma waɗancan iskaliya, cewa Imam Ali fa manzan Allah fa bai gaya mai ina zai tafi ba.
Sosai.
Ta ina kuma Imam Ali ya san cewa manzan Allah ya kama hanya zuwa kogo ne Khalifa Abubakar ya je ya same shi? Ya ce dalilan da suke a hannunmu, mutum ba zai iya dukan ƙirji ya ce tabbas Imam Ali ya san hanyar da manzan Allah zai bi ba. To idan ya zama Imam Ali bai sani bai san ina ya bi ba, ya kake zato da tsammani ya zo nan, a zo nan, a yi nan, a haɗa mai abinci, a yi ne ga wanda zai rinka zuwa yana kai musu abinci, ga wanda zai sa musu ido, me ake yi?
bai san hanyar da ya bi ba, Ya yi irshadin wani sosai.
Wani aiki ne da insafi akwai buƙatar a tsaya a yi tunani a ruwayoyin nan. Alhaƙu wal insafu, akwai buƙata a yi tunani.
Sosai, musamman su mutanen ba su yi niyyar wannan aikin ba, sai da suka yi tunani akan kowane ɓangare nashi. Kenan yanzu ba wani abu ne wanda ya faru ba su shirya mishi ba. Katan sun ɗauki matakai irin na za su sa ido, za su Tabbas.
Sosai mana, sosai mana, Malam Mustapha, sosai mana, tunda ai ba wani abu, tunda suke yarda su yi lissafi, su zaɓi lokaci, su yi duka da sunan mutum ɗaya a yi yarjejeniya.
Su nemi jama'a wanda sosai.
Wannan yana nuna dole su shirya cewa suna da badil.
Sosai.
Wannan kuma ka'ida ce ta gudanarwa, ba kuma iya yanzu ba. Ba wani mai hankali a duniyan nan da zai yi tsari ba ce ya kaddara cewa in wannan bai yi ba, to wace hudda za mu je gaba?
In babu kaza, akwai kaza.
Wannan yasa da suka je ba su tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, suka koma ma masu tsarin su gaya musu menene me badili.
A ɗauki mataki na gaba kenan.
Hudda na gaba me za mu yi kenan? So lawancin hudda ta lalace. Wannan yasa ba wani mai tsari.
La a zamantakewa ta iyalin shi, wala a rayuwar shi, wala a duniya, wala a gwamnati, wala a jiha, wala wanda bai in dai da gaske gudanarwa yake, wanda menene bai da badili ya hudda shi. Duk wani tsari da zaka yi dole akwai kaddarawa, to in ba a ce nasara ba fa, wani mataki za a ɗauka?
Sosai. To me wani mataki ya kamata mu ɗauka? Wanda kuma gudanarwa dama haka ta gada.
Haka shine gudanarwa, wa illa za ka zo ka tsara ba badili, mutum gudanarwa yake yi
Sosai. Astaghfirullah.
har ko gidan shi, har a gidan shi in ya zama cewa yana tsara abubuwa bai kaddara in aka samu matsala ya za a yi da gaske idarar gida yake yi, Malam Mustapha.
Za a ɗauki gaskiya ba idan kawai dai yana zaune dai ana sosai.
Yawa kawai kaga ana rayuwa ne dai, tawakkalna ala Allah ne kawai, abinda Allah ya kawo mun dogara da shi. Wa illa tsari yana hukunta, kuma zaka ga ɗabi'a haka ne ta kowane mutum. Wannan yasa zaka ga 'yan kasuwa duk suna kaddara wannan in aka samu matsala fa da za ko da ko tsammanin a same ta baya da yawa, amma zaka ga ana kaddara.
Sosai.
Wannan yasa in an haɗu da matsala zaka ga al'amarin menene za a warware matsala saboda akwai tsammanin ta.
To da sauri za a warware kuma duk waɗanda wanda ba su ƙaddara wannan badil ɗin ba, to ana samun wani matsala sai ka iske su zaune suke yi sosan gaske.
Shikenan hisabi ya ruguje mana, kawai zaune suke mana. To a dunkule ni ba ina so in yi kai ruwa rana akan wannan ruwayar ba, kuma da gangan na zaɓi ba zan tsaya ba hasi akan tambayoyi na iskali aka yi mata ba, musamman so ba zan tsaya wannan bahasin ba Malam Mustapha, musamman wasu malaman har a sanadojinta za su yi iskali, musamman kaga zuwan Zuhuri, wasu malamai za su ce la wallahi ku duba maganan nan fa.
A iskaloli gare ta da yawa ai sosan gaske aka ramaka Na. Na'am.
So almuhimmu dai wannan zaka ga kamar yadda Ibn Kasir yake cewa a duniyar sunna ita ce mashhuriya wannan mahanga din.
Sosai. Na'am.
Wannan ina ya zo Sahihul Bukhari ne a maru littafin da dai muka nuna ɗazu, juz'i na 5 a shafi na 58.
Na'am.
So wannan zai zama cewa a dunkule a duniyar sunna mun faɗi mahanga guda biyu na ya aka yi suka tafi da Khalifa Abubakar, wanda a makarantar mu akwai buƙatar ya zama na yi ishara.
Na'am.
Akwai wasu hadisan da Imamu Bukhari ya kawo masu alaƙa da wannan, la ba buƙata gaskiya ya zama cewa na tsawaita, zan wadatu daga wannan mu tsallake sauran ruwayoyi ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga yanda a duniyar malaman suna za ka iya cewa daidai da ruwayoyi iya abin da hannuna ya kai, ba ina cewa ba wani zance ba, la zai iya yiwuwa akwai shi, illa dai iya da wurin da ruwayoyi hannuna ya kai zuwa wannan shiri ɗin aka iya cewa mahanga guda biyu ce.
Na'am.
Mahanga ta farko cewa Imam Ali alaihi salam ya ba Khalifa Abubakar labari, shi kuma ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda in ka kalli tsari da sirriya da halin da ake ciki ta fi kama da daidai, illa kawai akwai tambayoyin da take buƙatar a warware su.
Alaihi salam. Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai. Sosai.
Mahanga ta biyu ita kuma insafi ta yi ɗuli, ta yi tsayi insafi, da kuma an shigo da mutane da yawa a cikinsu, an shigo da mutane da yawa a ciki.
Da yawa ciki sosai.
Wannan yasa malamanmu sun yi ƙoƙari, musamman ma da ya zama a dole wasu tambayoyin ya zama suna da su, kamar yadda Said Murtada ruwayar farko mun kawo tambayoyin da ya yi.
Sosai.
Wannan ruwayar ma Alhaƙu wal Insafu tana da tambayoyi da ake buƙatar a amsa, illa ni ba ina so in shiga bahasi a kai ba ne, tunda da su da mahangar da yanzu za mu kawo da sun yarda cewa da Khalifa Abubakar aka tafi.
Tana da tambayoyinta sosai. Na'am.
So kawai saɓanin su ya aka tafi ne.
Na'am. Na'am.
Kaga shi ina bahasi yake masu mahanga mai zuwa masu cewa la ga sasan a duba karatun nan ba haka ba, kaga wannan su ne in suka yi zance ake da buƙata.
Cewa wanda ba shi ba ne sosai. Na'am.
Amma la akalla wannan ba Ali din da na farkon da na biyu da muka ambata duk sun yarda tare da shi aka tafi.
Sun yadda tahiyan da shi.
Kamar yadda yanzu malaman makaranta Ahlul Baitin na zan faɗa su ma duk sun yarda. Sheikh Tusi
Na'am.
yake cewa la shi al'amarin nan tare da Khalifa Abubakar aka tafi, amma fa ba da wannan surar ta farko ba, ba kuma da wannan surar ta biyu ba. Ta yaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya samu labarin cewa zai wahayi ya zo mishi cewa zai yi tafiya, saboda haka yana da buƙatar ya zama cewa ya shirya matafiya din, kuma ƙa'ida na hukunta cewa kar ya tafi shi kaɗai.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa sai yasa wasu suka yi gaba.
Daga ciki akwai Khalifa Abubakar.
Waɗanda suka tafi gaba.
Suka tafi gaba.
Sosai.
Wannan yana nuna cewa saboda haka su tun da ba zuwa za a yi a kewaye su ba, kuma fitar su kamar yadda sauran sahabbai suka fita yana da sauƙi su ma su fita kamar ta hanyar da sauran sahabbai suka fita, wannan akwai buƙatar su yi gaba.
Na'am. Na'am.
Amma in sun yi gaba su ba tafiya za su yi ba, suna da buƙatar menene? Su jira sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, ta yadda zai zama cewa in akwai ma wani abu akan hanya to za su iya zuwa su sanar da shi cewa ga shirin da ake a ciki.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Ga abin da yake. Na'am.
Saboda haka shi Khalifa Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya bashi umarni da shi da Hindu ibn Abi Hala da cewa su jira shi akan hanya ɗin wannan kogo ɗin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Saboda haka wannan ya sa kaga a bisa ɗabi'a ba gidan shi ya tafi ba, ba kuma Imam Ali alaihi salam ya bashi labari ba. La, tun farko manzon Allah ya ce musu su tafi, amma in sun je wuri guri kaza su zauna su jira.
Na'am.
Wannan kaga mahanga ta uku, amma wannan a makarantar mu, wanda kuma wala Allah matsalolin da sauraɗin suke da shi zai iya yiwuwa ya zama nata kaɗan ne.
Sosai. Sosai.
Illa kawai ita ishkalin ta to shi Hinda ibn Abi Hala shi kuma tare da shin aka tafi.
Na'am. Na kaga wannan kuma wata matsala ce ta shigo sa.
Wata matsala ce da Shehu Tusi yana da buƙatar ya bada amsa.
Na'am.
Wannan yana nuna kenan mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tafiya da su suna da yawa. Ga Khalifa Abubakar, ga shi daga ina aka rabu da shi, cewa aka ya koma. Idan dama za a ce ya koma ne, mai fa'idar a zo da shi a dan?
Na'am.
Tunda za a iya kama shi.
Na'am.
In an kama shi za su iya azabtar da shi. In ya shiga azaba zai iya yiwa ya yi itirafi.
Tabbas.
Wannan ba sunan shi mustahili ba.
Na'am.
In ya yi itirafi cikin sauƙi zai gaya musu ga hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Musamman ma manzon Allah ya faɗa ko abin da yake saɓanin addini ne, in mutum ya shiga gurin da imanin shi ya ƙare zai iya faɗa.
Zai iya faɗa.
Wannan yasa Ammar ya faɗa, kuma Allah ya saukar da aya ya goye bayan shi. To me yasa manzon Allah zai zo tare da shi kuma daga baya ya ce ya tafi? Manzon Allah da suka zo canza hanya yayi, ko kuma la da gangan aka zo da shi, in ya zo ya gaya musu ya kama hanya zuwa Madina in sun kama shi, tunda kaga zai iya cewa bai san sun shiga cikin kogon ba. Sai ya zama shi ya bar su sun kama hanya, ta yadda an kama za a ce suna kan hanya.
Na'am.
Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gangan ya shiga kogo din, saboda menene?
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ƙara batar musu da cewa in sun zo dama dole hanya za su kama da sunan ya tafi. So kaga in ya zama cewa haka ne, so zai zama cewa eh akwai wani dalili.
Sosan gaske.
A dunkule na so in ce akwai tambayoyi a wannan magana din da shi ma yana da buƙatar a bada amsa insafi.
Akwai tambayoyi. To insha Allah wannan tambayoyin da kuma ita wannan ruwayan insha Allah zama mai zuwa sai zamanto mun ɗora a kansu saboda bahasin ya hito ƙarara.
La mushkila, sai mu kammala wannan insha Allah ala Mustafa.
Muna godiya sosai akar makalla.
To ala insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙon Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.